Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su ba shi kwanaki 7 domin ya kawo ƙarshen matsalolin ƙarancin sabbin kuɗi a ƙasar. Gamayyar ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC sun yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya sanya baki domin a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe da sabbi a ƙasar. A nan kuwa, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce babu wata matsala a cikin sauya fasalin kuɗin da Najeriya ta yi. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wani alkali a jihar Imo a lokacin da yake tsaka da gudanar da shari'a a jihar. Hukumar yaƙi da aikata miyagun laifuka ta Birtaniya NCA. Hukumar yaƙi da aikata miyagun laifuka ta Birtaniya NCA ta ce ba ta da hannu a cikin wata wasiƙar da ake yaɗawa tana zargin jam'iyyun siyasa da aikata ba daidai ba. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Juma'a, wacce ta kasance 12 ga watan Rajab ɗin shekarar 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Fabrairun shekarar 2023 miladiya. Yanzu kuma ga labaran tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su ba shi kwanaki 7 domin ya kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su ba shi kwanaki 7 domin ya kawo ƙarshen matsalolin da suka kawo ƙarancin sabbin kuɗaɗe a ƙasar. Shugaba Buhari ya tabbatar da hakan ne a yayin wata ganawa da ya da gwamnonin jam'iyyar APC a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a. Shugaban ya ce zai koma gurin Babban Bankin Najeriya na CBN da kamfanin da yake aikin buga kuɗi da su yanke hukunci kafin cikar wa'adin da ya ɗauka. Jaridar The Cable ta rawaito cewa shugaban ya ga wasu rahotanni da suke nuni da ƙarancin kuɗi da ya janyo a harkar kasuwanci har ma da talakawa. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa ragowar kwanaki 7 daga 10 da aka sanya na ƙarewar wa'adin karɓar tsofaffin kuɗi za a yi shi ne tare da shawo kan matsalar da suka hada da tabbatar da tsarin sabbin kuɗaɗe. Buhari ya ce yana sane da halin matsin da 'yan Najeriya ke ciki sauyin fasalin kuɗaɗe, amma za a kawo ƙarshen matsalar ba da jimawa ba. A nan kuwa, gwamnonin jam'iyyar APC sun buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya baki domin a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe da sabbi a ƙasar. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ne ya bayyana hakan bayan wata ganawar sirri da suka yi da shugaban a fadar sa da ke birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a. El Rufa'i ya ce bayan da babban bankin na CBN ya karɓi sama da naira tiriliyan 2 na tsofaffin kuɗaɗe, amma naira biliyan 300 kaɗai ya buga na sabbin kuɗaɗe, wanda hakan ba zai wadatar da al'ummar ƙasa ba. A yayin ganawar, ciki har da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya kira ga bankin na CBN da ya buga aƙalla rabin abin da aka tara. Ganduje da gwamnonin jam'iyyar sun bayyana wa shugaba Buhari irin wahalar da talakawan ƙasar ke sha tare da asarar kayayyakin da 'yan kasuwa ke yi sakamakon rashin waɗanda ba sa siyan kayan su. Daga bisani kuma ya bayar da misalin yadda wasu masu sana'ar sayar da tumatir suka tafi jihar Legas da shi, amma ya lalace sakamakon rashin kuɗin da mutane ba su da shi wanda za su siya. Gwamna El Rufa'i ya ce tawagar gwamnonin sun roƙi shugaba Buhari da ya sake yin nazari akan halin da mutanen ƙasar ke ciki. El Rufa'i ya ƙara da cewa shugaban gamayyar gwamnoni Atiku Bagudu ya sake wata ganawa da shugaba shi kaɗai ba. Gwamna El Rufa'i ya ƙara da cewa shugaban gamayyar gwamnoni Atiku Bagudu ya sake wata ganawa da shugaba Buhari shi kaɗai domin ya sake janyo hankalin shugaban wajen ganin an janye dokar da.
Wajen ganin an janye dokar daina amfani da tsofaffin kuɗaɗen. A yayin jawabin, Gwamna Ganduje ya ce Shugaba Buhari ya yi alƙawarin yin duba akan buƙatar da suka gabatar masa. Hukumar yaƙi da aikata miyagun laifuka ta Birtaniya NCA, Hukumar da ke yaƙi da aikata miyagun laifuka ta Birtaniya NCA ta bayyana cewa wasu wasiƙu biyu da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta wanda suke nuni da hukumar na zargin 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya da jam'iyyun siyasan ƙasar da aikata ba daidai ba. Hukumar ta ce dubban mutanen da ne suka karanta wasiƙar na ta bogi a shafin sada zumunta na Twitter wanda aka bayyana cewa hukumar ce ta wallafa. Hukumar ta ce wasiƙar da aka wallafa an wallafa ta ne a ƙarshen watan Janairun da ya ƙare, wanda wasiƙar take nuni da hukumar ta zargi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da aikata almundahana. Hukumar ta kuma bayyana cewa wasiƙa ta biyu an wallafa ta ne cewa hukumar tana binciken jam'iyyar hamayya ta Labour da zargin rubuta wasiƙar farko, inda ta ce dukkan wasiƙun da aka wallafa ba gaskiya ba ne. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi, za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana cewa babu wata matsala a cikin sauyin fasalin kuɗin Najeriya. El Rufa'i ya tabbatar da haka ne cikin wata tattaunawa da aka yi da shi a sashen Hausa na BBC. Gwamnan ya ce an sauya fasalin kuɗin ne domin masu kuɗi, inda ya ce mafi yawan su tsarin sauya fasalin kuɗin bai shafe su ba, sai dai lamarin ya ƙare ne akan talakawa. El Rufa'i ya ƙara cewa babu wata ƙasa da ta taɓa sauyin fasalin kuɗi a lokacin gabatowar zaɓe sai Najeriya, tare da baiwa al'umma ƙanƙanin wa'adi, inda ya ce ba a taɓa yin haka ba. Kazalika ya ce 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa wanda aka yi tsarin domin su suna da hanyoyin da za su samu kuɗaɗe ba tare da sun sha wahala ba. Sannan wasu daga ciki su ne suke juya bankuna, wanda hakan ka iya jefa talakawa da ƙananan yara da 'yan kasuwa su shiga wani mawuyacin hali. El Rufa'i ya ce sun gana da dukkan gwamnonin jam'iyyar APC akan matsalar, inda suka goyi bayan canjin, amma wa'adin da aka sanya yayi kaɗan. A nan kuwa, wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka harbe wani alkali kuma shugaban kotun Kwastomere Ije Kure Inemeka Obama a ranar Alhamis. Lamarin ya faru ne a Lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Oguta ta jihar Imo. Wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa 'yan bindigan sun je kotun ne akan babura tare da kutsa kai cikin kotun, kuma bayan shigar su cikin kotun suka fito da alƙalin a lokacin da yake tsaka da yanke hukuncin shari'ar da yake gabatarwa. Sai dai ya ce bayan fito da shi suka hallaka shi, inda suka hau babura suka tsere. Alƙalin da maharan suka hallaka ya kasance ɗan asalin Nibe. Alƙalin da maharan suka hallaka ya kasance ɗan asalin Nimebu. Alƙalin da maharan suka hallaka ya kasance ɗan asalin Nibeku a ƙaramar hukumar Oguta ta jihar. Wani ɗan uwa ga alƙalin ya tabbatar da kisan, inda ya bayyana cewa bayan kisan ɗan uwan nasa sun shiga cikin mummunan hali. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya shiyar Owerri, Oguite, ya tabbatar da faruwar lamarin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Henry Okoye ya ce kisan da maharan suka aikata akwai ban tausayi. A nan ma wasu mahara a jihar Ebonyi sun kai wa ayarin motocin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APGA hari a jihar. Jaridar Punch ta rawaito cewa maharan sun kai wa ayarin motocin hari ne a daren ranar Alhamis. Hadimin gwamna kan yaɗa labarai Chris Otu ne ya tabbatar da hakan, ya tabbatar da harin, inda ya ce ɓata garin sun kai wa ayarin motocin harin ne a lokacin da yake kan hanyarsa ta dawowa daga yaƙin neman zaɓensa da ke babban hanyar Enugu zuwa Abakaliki. Otu ya bayyana cewa 'yan bindigar sun ajiye motar su a kan hanya, inda suka buɗe wa ayarin motocin wuta da nufin harbe gwamnan. A yayin harin, maharan sun hallaka direban gwamnan tare da jikkata jami'an tsaron da ke tsaron lafiyarsa a jihar. Kakakin ya ce waɗanda suka jikkata an kai su zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu. Sannan ya ƙara cewa daga cikin 'yan tawagar gwamnan akwai waɗanda har zuwa yanzu ba a gansu ba. Otu ya bayyana cewa 'yan bindigar sun kuma ƙone mota ɗaya daga cikin motocin tawagar ayarin gwamnan. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, su wanda ya sa da da ku Ahmad Murtala Ibrahim, da taimakon Nura Hassan Bature ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.